Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da suka sanya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga muƙamin shugabancin jam'iyyar a wani yanayi na bazata. Mutane dai sun yi zargin ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya, amma uwar jam'iyyar ta yi watsi da wannan hasashe. A cewar Bala, shugaban ƙasa ya amince da murabus ɗin na Ganduje, haka kuma su ma 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar sun amince, kai kowa ma dai ya amince da cewa matakin na Ganduje ya yi daidai da je ya kula da lafiyarsa, yayin da ita kuma jam'iyya za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓukan da ke tafe. Jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi ƙarin haske dangane da dalilan da suka sanya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sauka daga muƙamin shugabancin jam'iyyar a wani yanayi na bazata. Mutane dai sun yi zargin ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya, amma uwar jam'iyyar ta yi watsi da wannan hasashe. Daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ya shaidawa BBC cewa babban dalilin da Ganduje ya bayar game da yin murabus ɗin nasa shine batun kiwon lafiya. A cewar Bala Ibrahim, Ganduje ya nemi a amince ya sauka daga muƙamin shugaban jam'iyyar saboda mayar da hankali wajen kula da lafiyarsa. Kuma duk mutumin da ya haura shekaru 70 dole ne ya taka tsantsan domin kula da lafiyarsa domin ganin cewa tafiyar ta yi kyau. A cewar Bala, shugaban ƙasa ya amince da murabus ɗin na Ganduje, haka kuma su ma 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar sun amince, kai kowa ma dai ya amince da cewa matakin na Ganduje ya yi daidai da je ya kula da lafiyarsa, yayin da ita kuma jam'iyya za ta mai da hankali wajen yin abubuwan da za su ƙara ƙarfafa ta da samun nasara a zaɓukan da ke tafe. Bala Ibrahim ya ce zargin da ake cewa ruwa baya tsami banza ko kuma dai da walakin goro a miya a game da murabus ɗin Gandujen duk ba gaskiya ba ne. Duk abin da ba a tabbatar da shi ba, aka kuma bincike bai tabbatar da shi ba, to zato ne, kuma zato zunubi ne, ko da ya kasance gaskiya. Daraktan yaɗa labaran jam'iyyar ta APC ya ce game da batun wanda zai maye gurbin shugaban jam'iyyar da ya sauka, dama jam'iyya na da kundin tsarin mulki wanda ya tanadi irin wannan, wanda idan shugaban jam'iyya ya sauka daga muƙaminsa to za a zaɓi ɗaya daga cikin mataimakansa, wato muƙaddasan guda biyu, wanda ɗaya daga arewa ɗaya kuma daga kudu yake, sai a bawa wanda ya fito daga yankin da shugaban da ya yi murabus ɗin ya fito domin ya riƙon ƙwarya kafin a gudanar da zaɓen wanda zai gaji kujerar. Haka kuma ya ce, a wannan hali muƙaddashi na arewa tun da Ganduje daga shiyar ya fito, wanda shine Bukar Dalori, shine zai riƙe kujerar na wucin gadi har lokacin da za a zaɓi sabon shugaban jam'iyyar. Dr. Abdullahi Ganduje ya sauka daga muƙamin shugaban jam'iyyar ne bayan shafe kusan shekaru 2 yana jagorancin jam'iyyar. Murabus ɗin dai nasa na zuwa ne bayan wani ruɗani da aka samu kimanin mako ɗaya da ya gabata a lokacin taron jam'iyyar ta APC a arewa maso gabashin ƙasar. A lokacin taron da wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar sun bayyana fushinsu kan rashin bayyana sunan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima matsayin wanda zai mara wa Tinubu baya a takarar shugaban ƙasa ta shekarar 2027. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.